There was a lady. She said, "Hello, Jaruma. My name is Dr. Anu. I know you've seen my story. You've seen what happened." So Dr. Anu is a doctor. She does a plastic surgery for.
Fitacciya a fagen gyaran aure ta hanyar samar da kayan mata ko kuma kayan ɗa'a, Hauwa Muhammad da aka fi sani da Jaruma Empire, ta sake bayyana a shafukan sada zumunta bayan da ta yi ɓatan dabo ba a ƙara jin ɗuriyarta ba sama da shekara ɗaya.
She makes your breast bigger and she makes your bum bum bigger. So she's a plastic surgeon. Spoken to her before.
A baya dai an sha jin Jaruma, kamar yadda aka fi saninta, na bugun ƙirji cewa a iskan nan mai kaɗawa babu wata da ta shiga gabanta a harakar sayar da maganin mata da ke samar da gamsuwa a alaƙar mace da namiji, amma sai kwatsam aka fara jin raɗe-raɗi kan ta tsunduma a harkar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wannan yanayi na ɗaukar caji da ake zargin ta samu kanta ne ake batun cewa har ya kai ta gidan gyaran hali na Rehabilitation Center domin ta dawo hayyacinta daga illar da ƙwayoyin suka yi mata. A yayin da take magana a wani shirin X-Space na hukumar NDLEA mai yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da aka wallafa a shafin na Twitter ko kuma X, 'yar asalin jihar Gombe da ta yi digiri a fannin hulɗatayya tsakanin ƙasa da ƙasa a ƙasar Turkiyya, Jaruma ta bayyana yadda ta ce wata likita a Legas mai suna Dr. Anu ta fara yaudararta zuwa ga shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Jaruma ta ce wata rana tana kwance ta gayyace ta zuwa yawon shaƙatawa, a can ne ta yi mata tayin molin wiwi, amma ta ƙi amsa. Sai ƙawar ta tambaye ta don me ba za ta karɓa ba don ragewa kanta hayaniya. Sai Jaruma ta ce ba za ta sha ba saboda ita musulma ce. A karo na biyu Jaruma ta ce sai ta ga ƙawarta riƙe da balan-balan, mamaki ya kama ta. Take tambayar ta ko me take yi da balo da ya kamata a ce yara ne ke wasa da ita. Sai ƙawar ta ce leƙo ki ji, ta ɗan shaƙa mata, ashe wata hoda ce a ciki. Jaruma ta ce daga nan ne bata sake sanin inda kanta yake ba. Hauwa Muhammad ta ce bayan shakar wannan hodar kanta ya kulle, ta rasa me ke yi mata daɗi a duniya. Tafiya ta fara yin nisa har shaye-shaye ya fara zama jiki gare ta, har ta fara yin allurai na ɗebe kewa da masu shaye-shaye ke yi. Ƙarshe har ta yi yunƙurin halaka kanta da kanta. Allah ya sa kwananta na gaba aka kai ta asibiti aka ceto rayuwarta. Daga bisani aka kai ta gidan gyaran hali na Rehabilitation Center domin ta dawo hayyacinta daga shaye-shayen da suka nemi illata rayuwarta. Makasudin wannan bayani dai shine samun Jaruma ta tallafawa hukumar NDLEA wajen faɗakar da mata da matasa illar sha da fataucin muggan ƙwayoyi ta hanyar ji daga bakin Jaruma wacce wannan al'amari ya kusa ajalinta. Rabon dai da a ji ɗuriyar Jaruma tun a watan Maris na shekarar 2023 da ta fito ƙarara tana shelanta cewa ga duk mai neman shawarar yadda zai inganta gamsuwa a alaƙarsa da matarsa ko mijinsa daga gare ta, to sai ya biya kuɗi naira miliyan 1 idan yana so su yi magana da shi ido na ganin ido, amma idan ta waya ne kuwa naira 250,000 za ta karɓa babu matsala. DCL Hausa, Khadija Nasidi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.